Ahli intisab ala tariqi sunnati was sawab. Wannan littafi na Shehu Abdullahi na Gwandu ya yi bayanin yadda ake kafa hukumar Hisba, kuma littafin yana cikin wanda muka yi amfani da shi wajen yi ma 'yan Hisba training na tarbiyya. A ciki ya faɗi siffofi guda huɗu da ya kamata wanda zai aikin Hisba ya siffatu da su. Na farko, haƙuri. Ya ce duk wanda zai aikin Hisba ba fa zai dinga kai naushi ko duka. Wannan halin da kuke kai a faɗin na training ne, kan ku je ku buge wannan mutane. Yawwa, saboda haka ana buƙatar haƙuri. Mai aikin Hisba ya zama mai haƙuri. Ya maimaita kalmar haƙuri. Sannan na biyu, ana son mai Hisba ya zama mai ilimi, ya zama mai basira, ya zama mai hikima. A sa hikima, a sa basira, a sa ilimi, a sa haƙuri a cikin wannan aiki. Ya nanata waɗannan abubuwa guda huɗu cewa su ne za su sa wanda ma yake ba daidai ba, ta hanyar nasiha da shawara za a iya karantar da shi ya daina abin da yake dawo kan daidai. Da girma gwamna ya amince muku, ya ɗauko ku, kuma Excellency, yadda kai forming ɗin shi Hisba a board, ka ɗebo manyan malamai. Jiya na gana da su, kusan duk mafi yawan manyan malamai da suke Sokoton nan da manyan dattijai da ka zuba a ciki, ya nuna cewa an yi zaɓe, kuma zaɓen da ba na tumun dare ba. Ka zaɓo mutane masu mutunci, masu daraja, wanda duk wanda aka kawo shi gabansu a matsayin su yi masa sulhu ko su ba shi shawara, to na tabbatar ba zai tsallake shawara waɗannan ba. Saboda haka muna addu'a, Excellency. Kuma na zagaya na ga masallatai da aka ce mun kana gyara masallatai guda 10, na ce a kai ni gani. Na zagaya waɗannan masallatai, wasu daga ciki na ga aikin da ake yi. Allah ya saka maka da alheri. Domin wannan shine ci gaba da wannan aiki da wannan daula ta suna da shi, ɗaukaka musulunci, karantar da mutane ilimi, ba su tarbiyya, koya musu sana'a. Da ilimi da tarbiyya da sana'a su ne al'umma. In aka koya wa mutum sana'a, ya samu abin da zai ci. In aka ba shi ilimi, ya fahimci duniya, ya fahimci lahira. In aka ba shi tarbiyya, to a cikin ilimin da harkar siyasarsa za a ga wannan tarbiyya ɗin. Za ka wannan ayyuka da mai da Dr. Jabir ya lissafo ciki ma da suke gaya min cewa an ba wa ƙungiyoyi guda 10 sababbin motoci su je su ci gaba da aikin musulunci da yaɗa addinin musulunci. Haka wannan aiki, Excellency, da kake, Allah ya sa maka albarka a ciki. Allah ya ƙarfafa maka gwiwa, ya kewaye ka mashawarta na ƙwarai, a ci gaba da ɗaukaka musulunci da zaman lafiya da ci gaban arziki a wannan jiha ta Sokoto, tushen musulunci na Afirka baki ɗaya. Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi. Ko kuma 'yan Hizba, a riƙe amana, a kula da wannan aiki, a yi shi da nutsuwa, a yi shi da hankali, a yi shi da basira, a yi shi da ilimi, kuma a saka haƙuri. Kuma duk abin da za a yi, ga board nan, a cikin board akwai chairman, sannan kuma ga darakta nan, wato darakta DG kenan, ga kuma kwamanda nan. Saboda haka an gama tsarin komai, kuma ga doka ta gaya muku kowa ga irin aikinsa. A haɗa kai, kun ga duk an haɗo ku daga ɓangarori daban-daban. Wannan ma alama ce ta cin nasara. A nan akwai ɗan Izala, akwai ɗan Tijjaniya, akwai ɗan Kadiriya, akwai ɗan Salafiya, akwai ɗan kaza, duk ka haɗa kansu da girman gwamna. Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara wa Sokoto lafiya da zaman lafiya, Allah ya haɓaka arziki. Wassalamu alaikum.